وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan safiya ta ranar Lahadi, daren ai safiyar ranar Lahadi ko yau nawa ga watan Ramadan, 23 ko da huɗu? Na'am, da uku ne ko? Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗu a farfajiyar wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan dan junction ɗin KKA da ɗan Bushiya a wannan safiya ta ranar Lahadi da muka saba haɗuwa domin tunatar da juna. Wannan kuma ita ce ranar mu ta ƙarshe a wannan Ramadanin insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya shi ibadunmu kuma ya haɗa mu da rahamarsa duniya da lahira. A jiya ina da uzuri da ya sa ban samu halarta ba, amma dai na bibiye ku ta intanet, na ga duk abin da Malam Nura ya yi tattauna da kuma tambayoyi ma da aka yi ta yi bayan kammala karatun, duk ina tare da ku ina gani. A yau abin da ya saura shine ɗayan maudu'in da kuka ce mu tattauna a kansa, shine rayuwar aure ko? Haka kuka ce maudu'in rayuwar aure ko mu'amala auratayya. Ina ga shine maudu'i na biyu da kuka zaɓa. Dama kun ce mu ɗauki abin da ya shafi shirka jiya ko Malam Nura ya magana a kai, sai abin da ya shafi a rayuwar aure da shi ma kuka ce mu tattauna a kansa. Kuma ko shakka babu wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci da bai kamata ma so ɗaya ake tattauna shi ba. Maudu'i ne da ya kamata a sa masa littafi mai zaman kansa a karatu a cikinsa, kuma a ɗauki lokaci ana yinsa saboda muhimmancin gidajen aure ɗin da kuma irin hatsarurrukan da suke fuskanta da irin ruguje wanda suke yi, wanda babu buƙatan haka ɗin a cikin addinin Musulunci. Saboda duk inda kaga an samu al'umma ta gari, to sai da aka samu gidaje na gari, sannan ne ake iya gina al'umma har ta zamto abin da ake so. Matukar ya zamto an sami tawaya ko kasawa ko gajiyawa ko rushewa daga dukkan ɓangarorin ma'aurata ko daga ɗaya daga ciki, to za ka tar da ba za a taɓa cimma nasara abin da ake so a gina a cikin al'umma ba. Allah ta'ala kuma ya mana jagoranci. Zan tattauna wannan maudu'in ne ta fuskoki guda biyu, saboda galibi abin da yake rusa gidaje akwai rashin sani ta abin da ya shafi haƙoƙi na shari'a, sannan kuma na biyu akwai rashin aiki da abin da aka sani ɗin, shi ma dukkaninsu matsala ne. To da haka zan ɗauki maudu'in ta fuskan kamar sanarwa ga wanda bai sani ba, tunatarwa ga wanda ya riga ya sani. Kenan maudu'in zai taɓa ɓangarori guda biyu. Na farko shine ɓangaren mata, sannan kuma na biyu shine ɓangaren maza. Dukkanin waɗannan ɓangarori guda biyu ba za a iya tada gida ya zama yadda yake ba har sai idan kowanne an taɓa nashi ɓangaren, an nuna sheshi ko an tunasar da shi zuwa ga abin da yake na haƙƙi a kansa. Yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa alaƙa ta zaman aure, shari'ar Musulunci ya ba sa muhimmanci mai matuƙar yawan gaske. Sannan kuma yana daga cikin abin da Musulunci ya tsayu a kansa don ya ga ya haifar da abin da zai gina shi, wato shine abin da ya shafi ƙauna. Ya zamto akwai ƙauna tsakanin ma'aurata, sannan ya zamto akwai natsuwa, shi mijin ya natsu da wanda yake rayuwa da ita, ita ma ta natsu da wanda take rayuwa da shi. A Musulunci da ya zo maganan aure, yawanci mukan san muhabba ita ce soyayya ko? Kaka ji an ce habibti ko habibi ko wane ne, duk kuna jin waɗannan kalmomi ne kuma na Larabci da suke nuna soyayya ɗin. To amma akwai kalmar da tafi wannan ƙarfi, ita ce almawadda. Ita almawadda a kalma ce wanda bayan soyayyan da ƙaunan kuma akwai tausayi a ciki. Kun fahimci maganan? Idan aka ce muhabba so ne, amma zai iya wa an jiman nan ka ji bashi, ko kuma yanzu nan kada son abu amma ba lai ka tausaya mishi ba. To amma almawadda ita soyayya ce wanda take kunshe da tausayi a cikinta. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi kawo maganan auratayya Bai amfani da kalmar muhabba ba, sai amfani da kalmar mawadda. Ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan, yace mene? Wa rahma, inna fi dhalika la'atin liqaumin yatafakkarun. Lallai daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala shine ya halitta muku asalin wato ya halitta muku matanku na aure daga gare ku. Yana nufin Annabi Adam an halicci na Hawwa'u daga gare shi. Sannan kuma Allah ɗaukin sarki ya ce ya sanya asalin ƙauna, mawadda ɗinnan. Abin da ake nufi da mawadda shine akwai ƙauna wanda akwai tausayi a tare da ita. Sannan Allah ya ce a cikin wannan akwai ayi da abun lura. Sannan kuma wa rahma da ya faɗa, jin kai, shine ginshiki na uku da ake so a samar da gidan aure a kansa. Na faɗi na ɗaya shine zamto akwai ƙauna wanda ke ɗauke da tausayi. Sannan ma akwai al'ataf, shine ya zamto akwai tausayi da liƙewa juna. Sannan akwai as-sakina, kwanciyar hankali. Idan aka rasa kwanciyar hankali a gidan aure, babu tubalin da zai iya ginuwa a gidan. Sannan kuma ar-rahma, ya zamto akwai tausayi, akwai jin kai, akwai jin kai. Wannan jin kan yana daga ciki namiji ya ji tausayin mace, ya zamto wani bango mai kare mata wahalhalu da barazana na rayuwa. Dukkan abin da ka iya zama mata cikas, namiji ya ji cewa shine tsayayyen da zai iya tunkuɗe mata wannan damuwar. Sannan ita ma kuma a gefe guda ta zamto mai tausaya ma ɗawainiyan da namiji yake yi da ita, tana jin, tana yabawa, tana godiya akan abin da yake iya gabatarwa gare ta. Wannan abu ne da ake son dukkanin ɓangarori na ma'aurata su zamto sun tsayi a kansa kuma sun doge a kansa. Sannan kuma daga ciki, idan har ana so gida ya kafu ya zama abin da zai zama, to dole a samu atta'awun, shine taimake ni in taimake ka. Namiji ba zai taɓa samun kamala ba idan ba yana da mace ta gari ba. Duk inda ya kai, duk matsayin shi, duk abin da zai mallaka, duk matakin da zai taka a rayuwa, inda har zai rasa mace ta gari a gefensa, to lallai zai rayu cikin tawaya da nakasa da damuwa ƙwarai da gaske. Sannan haka ita ma mace ba za ta samu kamala ba har sai idan akwai tsayayyen namiji nagartacce a gefenta, har sai idan akwai wanda zai taimaka mata a wurin da take samun gajiyawa ko take da rauni. Don dukkanin ɓangarorin biyu akwai inda akan iso ya zamto cewan akwai rauni a tare da su, ko namijin ya gaza, ya kasa kaiwa ga inda ake so, ga kuma duk ƙarfinsa, ko kuma ita macen a zo a wayi gari ita ma ta gaza, ya zamto ta kasa kaiwa inda ake so. To dole a samu atta'awun. Wannan atta'awun ɗin kusa yana ishara ga cewa duk abin da ya shafi harkokin cikin gida, to ana sa ran mace ta zamto shugaba a wannan ɓangaren, ta zamto shugaba a wannan ɓangaren. Shi kuma namiji ya ƙarfafe ta akan abin da za ta yi a cikin gidan. Kada ya ƙwauro, kada ya gajiya, kada ya raki idan har zai iya. Saboda mace ita ke tado da cikin gida. Duk abin da ya shafi cikin gida ana so a ba mace muhimmanci da kulawa a cikinsa. Har idan ma abu bai kasance na wajibi yadda shari'a ta ce dole kaza za a yi ba, to zai fi fifiko ya zamto a shugabantar da mace game da abin da ya shafi gida, a ji ra'ayoyinta, a ji shawarwarinta, sannan kuma a bi zaɓinta idan ba zaɓi ne da ya saba ma Allah ba. Idan ba zaɓi ne da ya saba ma Allah ba, yana da kyau annabi sallallahu alaihi yakan saurari matan shi, yakan yi tattauna da su, yakan ji abin da suke ɗauke da shi na damuwoyi, wanda zai iya warware musu ya warware musu, wanda zai ba su haƙuri ya ba su haƙuri a cikinsa. To wannan zai sa mace za ta samu natsuwa a gida, kuma za ta ƙaunaci gidan, kuma za ta iya ba da duk gudunmuwanta wurin ta ga gidan ya rayu. Domin asalin abin da Allah ta'ala ya ce ma mata shine su zauna a cikin gidaje, kar su rinka fita sai idan da dalili. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata. Duk kusa waɗannan ibadun za ga a cikin gida take yin su. To shi yasa ba a so gida ya yi ma mace kunci, ya zamto mata kamar wani filin yaƙi, In tana gidan ta ji kamar tana kabari, motsi kaɗan ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi. Wannan yana daga cikin haƙƙin mazaje, su samar ma mace wurin da za ta rayu cikin aminci. Yana daga cikin kurakuran da wasu maza sukan yi wani lokaci, matsawa da tursasa da sai sun haɗa zaman matansu ko da wasu daga cikin danginsu ko daga cikin iyayensu, alhalin suna da wadatan da ba lallai sai sun haɗa su ba, kuma raba su ɗin ya fi zama maslaha. Idan ya zamto babu yanda aka iya, wannan babi ne mai zaman kansa, bayan da aka iya sunansa, dole haka za a yi. Idan ya zamto akwai maslaha na su zauna tare, wannan shi ma yana da kyau. Amma kuma idan ya zamto cewan akwai rashin jin daɗi ga kai kanka ko ita ko mahaifiyar taka, to rabawan shine abin da kusan zai fi zama maslaha, wanda kuma ina ga galibi haka shine abin da kuma kuka fi so ɗin ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka yi, matansa kusan bai haɗa su a gida ɗaya ba, bai haɗa su a gida ɗaya ba. Duk da wannan ba yana nuni da cewa haramun ne a haɗa mata a gida ɗaya ba. Idan maslaha shine haɗa mata wuri ɗaya, to namiji yana da iko ya haɗa su. Amma dai abin da ni nake so in ishara a kai shine abin da zai fi haifar da maslaha da zaman lafiya da rayuwar zurriya da gudanar da gida lafiya, to shine abin da ke da kyau a bashi matuƙar kulawa ƙwarai da gaske. Ina so in yi amfani da dama a cikin maudu'in mu faɗi wasu abubuwa da suka shafi haƙoƙi na wanda yake kan mata da kuma wanda suke kan maza su ma kansu, saboda kamar yadda na faɗa, dole kowanne sai an yi gyara a lamarinsa sannan al'amarin za su daidaita. Amma tunda da ku mata nake magana, na farko zan fara da naku haƙoƙin. Sannan kuma na biyu, a yanda musulunci ya tsara, dole za ka ji cewa haƙoƙin mata ya fi yawa akan miji, ma'ana haƙoƙin miji ya fi yawa akan mata. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwar. To saboda haka dole naku haƙoƙin za ku ji sun fi yawa. Wannan kuma yana nuni ga cewa ƙauna ce Allah yake muku. Don duk lokacin da Allah ta'ala zai rinka ɗora maka aiki, ya ce yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, ya damu da al'amarinka ne. Ba wanda ake umurtan shi ya yi ko a hana shi ya bar wani abu mai cutarwa sai mutumin da ake son shi, sai mutumin da ake son shi. Duk wanda aka gaji da shi, fita lamarinsa ake yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ko a matan ne, akwai wani abin da idan kun yi tunani da kyau za ku fahimta, duk da ba za ku fahimce shi a farko ba, sai kun yi tunani sosai. Galibi duk namijin da za ku je yana yawan matsa ma wata mace, katte kaza, yi kaza, karki kaza, motsi kaɗan ya hantara. Idan kika duba birnin zuciyan shi, soyayya ta sa wannan abun, ba ƙiyayya ba. Soyayya ce ke sawa. Dan galibi idan ba kana kishin abu ba, to ana kai matakin da duk wanda kika namiji ya ƙyale ta, bai hana ta, bai umurtanta, to wannan ta gama mutuwa a zuciyarsa, da ita da gawa kusan duk ɗaya. Amma idan namiji yana son mace, ko yaya ne, ko cikin rikici ne, in ta wani abu sai kaga ya nuna damuwa, ya yi reacting toward wannan abin da ya faru din. Amma idan mutum ya ga gaba ɗaya namiji ya fita harkansa, ba magana ba komai, to ya nuna an kai birnin kif, kawai wani zama ake dai na dole, amma ba wai don akwai ƙauna ko makamantansu ba. Allah ya tsare mu da irin waɗannan. So daga cikin abubuwan da nake so mu duba wanda shari'ar musulunci ta tanadar da shi a babin zamantakewa na auratayya shine ya zamto duk yadda za a yi gida ya zamto gida ne rabautacce, wanda a cikinsa ko da yaushe za a rinka samun natsuwa irin ta rayuwar auratayya tsakanin waɗannan ma'aurata ɗin guda biyu. Abu na farko ko da zai taimaka akan wannan shine kyautata mu'amala ta auratayya da kuma sauke haƙoƙi namiji wanda suke kan mata, sauke haƙoƙi wanda suke kanta ita mata ɗin, ta yadda za ta yi mu'amala da shi, ta yi masa ɗa'a a cikin duk abin da bai saba ma Allah ba. Saboda idan ya zamto akwai saɓan Allah, to ba wanda ake mabiyayya a cikin saɓan Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk wanda ya zo da abin da yake saɓan Allah ne, to ba za a yi masa biyayya ba, ba miji ba, kowane ne a duniya, ba a bin sa a lokacin da abin da ya ce a yin nan saɓan Allah ne.
To amma idan ba saban Allah ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'zamun nasa haqqan alal mar'ati zawjiha, wanda yafi kowa girman haƙƙi akan mace shine mijin wannan mata din. Sannan a wani wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa, ku ji wannan hadisin yana da daɗi, wannan na biyun da za ku ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma imra'atin matat, duk macen da mutuwa ya zo mata, ajalinta ya saukan mata, wa zawjuha anha radin, alhalin sanda ajalinta ya zo ta rasu mijinta ya yarda da ita a duniya, dakhalatil janna, wannan mata yar aljanna ce, wannan mata yar aljanna ce. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadithin. To ashe kaga abu na farko hadithin na nuna mana riban gidan aure ma shine samun yardan Allah. Riba na farko shine ke ki tsira ko? Sannan na biyu, ki samar ma musulunci da wasu 'ya'yan da za su biyo bayan ki su ma su kyautata. Kullum galibi na karanta irin waɗannan hadithan nakan tuna wata 'yar uwanmu a garin Zaria wanda ta rasu 2008. 2008 yanzu shekara nawa kenan? Ina kusan 17 ko? Eh, shekara kusan 17 da rasuwanta. A Abuja suke, sun zo Zaria an yi sha'ani an gama komai za su koma, suka yi hatsari, mota ta dinga juyawa da su. 'Yan uwanmu ne na jini. A nan take motar ta kama da wuta, direba yana ɗauke da seat belt ya ƙone yadda ka san gawayi, haka muka ɗauko gawan shi tare da Road safety. Ita kuma akwai yayanmu a ciki, ko in ce antinmu, wadda ta dinga ta fito ta window ta juyawa ta kakkarye kuma ta rasu. To lokacin da a nan Barau Dikko aka kawo su, gawa kusan biyar a gabanmu, wannan na mutuwari, wancan na ward, wannan na kaza. Mijinta da ya zo, da aka yi waya ya zo, muna tare da shi. Muka je aka buɗe gawar, da ya gani hankalinsa ya tashi. Sai na fara bashi baki ina lallashin shi akan abun din da dukkaninmu muna cikin yanayin da muke ciki, amma shi kam nashi tashin hankalin ya fi na kowa. To shi ne ran Alhamis abin ya faru. Sai na ce mishi alhamdulillahi da daren Juma'a ne. Sai ya juyo ya riƙe ni yana kuka, babban mutum ne. Ya ce da ni, ya riƙe hannuna irin ka faɗa kamar ka riƙe yaro ka girgiza shi haka. Ya girgiza ne ce mun yau yaushe? Na ce yau Alhamis. Ya ce na rantse da girman Allah, in dai tana cikin tsarki ta mutu da azumi. Haka mijinta ya faɗa, wallahi al'azim. To ni lokacin na ji dai, amma hankali na bai kai. Sai da muka je Zaria aka gama jana'iza, aka bayan kwana 2 sai wannan maganan ta dawo mun. Sai na koma na tambayi gwaggwanninmu da suke Zaria, suka ce wallahi da za ta fita an yi da ita, akwai wata yarinya Rukayya tana bacci, aka tashe ta ki tashi, ta ce to ni na gama sahur ki baki tashi ba zan tafi da ke ba, kya biyo motan haya. Suka ce tabbas ta yi sahur a gabansu da azumi a bakinta. Ku ga mijinta fa ya ba da wannan shaidan, kuma ba gari ɗaya suke ba, ran da kuma ta rasu. To wani abin da zai baka sha'awa, su uku ne a wurin mijin, sauran matan ɗaya tana da PhD, dukan sai sun yi karatun boko mai zurfi. Akwai wani littafi da suka rubuta na rayuwanta, su abokanan zamanta su suka rubuta littafin, suka buga suka raba ma mutane, darussa daga rayuwar Fatima, sunanta kenan Fatima. To kaga wannan mijin, wannan shaidan da yayi yana nuna menene? Yarda da ita ko? To kaman haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zamto mijinta mutuwa ya riske ta, mijinta yana mai yarda da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhalatil janna. Ku duba yadda ya kawo sigan magana, ba za ta shiga ba, a'a ta riga ta shiga aljanna. Wannan ta'kidi ne, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da karki shakka, in dai Allah ya baki wannan kasan to lallai kin samu aljanna. Ina roƙo Allah ya sanya ku daga cikin irin waɗannan matan. To don haka dai mace da Allah yi ta mai hankali, za ka tadda cewa ita ce wanda take lizumtan haƙoƙin mijinta, domin Allah ta'ala ya riga ya fifita miji akan mace ɗin. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ayan tana nuna a farko lallai mata su yi ma mazajensu na aure, su yi ma mazansu na aure biyayya da da'a. Sannan a ƙarshen ayan Allah ta'ala yana nuna su ma maza Su tsayu, su jajirce, su ɗauki nauyin mata, su ciyar da dukiyoyinsu a kansu. Kun ga ayan ta yi balance, ta yi balance, ba kamar yadda galibi mu ake in an zo sai a ce ai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, sai a tsaya a nan. Kaga a nan mace kadai aka nuna cewan dole ta yi ko? To amma an ka tafi ƙarshen ayan sai kaga shi ma namiji ba a bar shi ba sai da aka ɗaura mishi nauyi. To da haka ashe akwai daidaito da adalci a cikin addinin Musulunci. Don haka dai duk macen da take ta gari mai tsoron Allah, za ka tadda na farko tana sauke wajiban da Allah ya ɗora mata, tana kuma nisanta abin da Allah ya haramta, sannan tana kiyayen haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan tana kiyayen haƙoƙin mijinta, ba ta tozarta haƙoƙin da miji ya ɗora mata. Kuma irin waɗannan mata galibi musamman a wannan lokaci sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske, akwai ƙaranci. To don haka tun da karatu muke yi, kaga su ne abubuwan da ya kamata mu ja hankali mu nusar asalin a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mace ba za ta iya sauke haƙƙin Allah yadda Allah yake so a sauke ba har sai idan ta iya sauke haƙƙin mijinta. Ma'ana sauke haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala yana rataye da sauke haƙƙin wane? Miji. Kun fahimci magana? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura ma miji nauyin cewa shi zai tambaya ya aka yi bai kare iyalan shi daga azaban Allah ba. To in mace bata ba shi goyon baya ba, ba zai iya samun kariyar da zai iya bata ba. Kenan yanzu ita ta bijire, shi yasa bai sauke ba. Dan Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kai imani, kaga mazaje kenan, ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wata irin wuta. Wannan ya nuna cewa namiji shi za a titsiye ran alkiyama a tambaye shi ya aka yi mata ba su zama 'yan aljanna ba. To zai ko ba da amsa ne idan ya zamto zai zamto abin tuhuma ne a wurin Allah idan ya zamto macen ta ba shi goyon bayan da Allah ya ce ta ba shi. Kuna fahimta wannan magana? Idan mace ta ba namiji goyon bayan da Allah ya ce ta bashi, sannan ne Allah zai iya tuhumansa a kan ya aka yi shi bai sauke nashi haƙƙin ba. Amma idan ta bijire mishi, to yana da uzurin da zai bai wa Allah na rashin goyon bayan ta ya sa bai iya kare ta daga abin da Allah ya ce a kare ta ba. Ina fata kun fahimci wannan gaban da kyau. To don haka sai wannan ya nuna cewa ashe ba za a samu tsira ba sai idan mace ta sauke haƙƙin da ke kanta, sai idan namiji shi ma ya sauke haƙƙin da yake kansa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi game da abin da ya shafi mata. Shari'ar Musulunci ta nemi mace da ta bada dukkanin abin da za ta yi ma namiji don ya samu kwanciyar hankali ba tare da hankalinsa ya rabu ko hankalinsa ya tafi zuwa ga wani abu na saɓan Allah ta babin mu'amala da mata ba. Musulunci ya yi nuni zuwa ga wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira matasa ya ce ya ma'asharal shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari matasa maza, duk wanda ya samu iko ba'a a nan malamai suka ce na farko shine zamto yana da lafiya a jiki, da tun da sanadiyan aure daga cikin manufofin aure shine haihuwa. Sannan na biyu suka ce zamto yana da abin da zai iya riƙe mace ko yaya ne, yanda zai ɗauki tufatarwanta, tunda Musulunci ya ce in ya ci ya ciyar da ita, in ya tufafi ya mata tufafi, sannan ya bata matsuguni, kar a siyar da akuya ta dawo tana cin danga kamar yadda ake faɗi ko. To shine ba'a a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an samu wannan falyatazawwaj, to kowa ya aure, domin auren nan fa innahu lahu wija, wato kaman wani garkuwa ne gare shi daga auka wa fasikanci. To sai wannan ya nuna idan mace za ta bijire ma namiji a irin waɗannan babi na mu'amala, to kaman tana tura shi ne zuwa ga ya je ya fasikancin ko tunaninsa ya tafi wani wuri wanda yake na daban. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda yake ingantacce, yace idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, duk namijin da ya kirayi mace zuwa ga shimfiɗansa, fa'abat, sai ta ƙi amsa masa, fa bata ghadbanun alaiha, har ya kwana Yana mai fushi da ita asbahi gari ya fito, la'anat hal mala'ika, wannan matan mala'iku sun tsine mata albarka. Hatta tusbih, za su yi ta tsine mata har sai alfijir ya fito. Tun daga daren da wannan abin ya faru har sai alfijir ya fito, mala'iku suna tsine mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa idza da'a ar-rajulu zawjatahu li hajatihi, idan mutum ya kirayi matarsa domin bukatansa, falta'tihi, annabi sallallahu alaihi ya ce ta amsa masa, ta je masa, wa in kanat ala at-tanawwur, ko da tana kan abin da tanda kenan mu a yanzu. Da at-tanawwur shine huwa alladhi yukhbzu bihi, ya abin da ake yin mai sunan shi gurasa. Mu kuma gurasa galibi ta ce waina a yanzu a nan in ba a Kano ba ko shine dai kasko. A kasko ba lallai kasko ya zamto ana suya a cikinsa ba. Kasko ana iya sa garwashi kawai don a ji ɗumi da shi. Me ake cewa tanda? Tanda shine zai fi ɗauka, saboda tanda ba don jin ɗumi kawai ake yinsa ba. Tanda shine abin da ake gashi da shi, ko mu dai a ƙasan Hausa haka ake kiran shi, ɗan mutan Gombe amana. To jama'a, ina fata muna fahimtar bayanan. Daga ciki malamai suka ce wannan yana da gaske abin da ake buƙatan namiji ya kasance mata ta sauke mishi, saboda da wannan za ta ja hankalin shi kuma zai samu natsuwa zuwa gare ta, kamar yadda Allah ta'ala ce litaskunu ilaiha, ko don ku samu natsuwa da kwanciyar hankali zuwa gare ta. Akwai ta fa'ida da malamai suke magana sosai a kanta, shine duk abin da zai sa hankalin namiji ya tafi zuwa ga matarsa, wannan abin matuƙar ba saɓon Allah ba ne, ana son mace ta bashi kulawa, ana so ta bashi kulawa. A wani wurin suka ce duk abin da idan shi zai iya zuwa gare shi, ko a jikinki ko a farfajiyan wurin da kike rayuwa, to ki rinka ba wurin nan kulawa na musamman. Kun fahimci magana? Ki rinka ba shi kulawa na musamman. Misali, namiji so da yawa zaka ga da wuya ka ga yana yawan shiga kicin in dai ba kina latin girki ba. In ya shigo ya dinga bala'i can har sai ya leƙa ya ga ya ake ciki. To amma in dai zai zo ya tar da abin da yake nema misali akan tebur yana jiransa, zai wahala galibi ka ga namiji yana yawan mu'amala da waɗannan. To amma misali a falo akwai inda duk in zai zauna kin san galibi guri kaza yake zama, kuma in ya zauna yana yawan ɗaukan abu kaza ko yana yawan taɓa abu kaza. To waɗannan abubuwan da idanuwansa ke mu'amala da su, yana da kyau mace ta iya ƙoƙari ta siya hankalin namiji a cikinsu. Ina fata an fahimci wannan. Kamar misali shimfiɗa na kan gado. Na taɓa yi wa mata lecture a Niger State ne, nake ga Amina, nake cewa duk macen da za ta yi kwana 3 bata canza zanin gado ba, gaskiya to duk wanda ya aure ta yana zama haƙuri. Sai na ji sun tuntsire da abu, malam. Na ce a suka ce na laifi ko sati nawa ne? Na ce a a a a a ya kamata a kwashe matan Naija gaba ɗaya a kai su Maiduguri. Eh? A kai su Maiduguri siyo kos su dawo. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko a kai su Zaria ma dai kawai. Ya a Zaria dai kaji dan son kai. FCC, Allah shirye ka. To fa'idan ita ce malamai suka ce wannan abu yana da tasiri ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Da kuka ga Allah ta'ala ya ƙawata aljanna mata fulawoyi can ya kaza ya kaza, yana da tasiri a ƙwaƙwalwa ne. Idan namiji zai zauna a wurin da hancin shi zai rinka shakan abin da zai kwantar masa da hankali, idan shi zai ga abin da zai bashi sha'awa, ko shakka babu zaka ga yana yawan mu'amala da wannan wurin. So shi yasa a nan sai malamai suka ce akwai fa'ida mai ƙarfi. Na farko shine ya zamto mace tana da abin da yake na tsafta da kwalliya daidai gwargwadon daman da Allah ya bata. Shi kwalliya da tsafta yana da, idan akwai wadata yana ƙara masa armashi ne, amma ko babu wadatan ba za a gaza yinsa ba in dai an so a yi shi, in dai an so a yi shi. So da yawa za ka ga mace za ta siya yadin da bai taka kara karya ba farashinsa, amma sai ka ga ta yi ado mai kyau. Wata kuma gashi ta kashe kuɗin, amma ka kalle ta kamar tutan Amurka. Ta ce blue ne, purple ne, pink ne, ya abin yake Allah kaɗai ya sani. To amma ta zaka ga simple dressing za ta yi, amma kuma za ta fitar da abu mai ban sha'awa a jikinta ko a muhallinta.
To wannan yana daga cikin fa'ida mai matuƙar muhimmancin gaske da ya kamata mata su sani. Yana daga cikin makaman ƙare dangi da ake so mace ta yi amfani da shi akan namiji, shine tsafta da iya kwalliya. Da iya kwalliya. In an ce tsafta shine kafin ya farka bacci, bayin da zai shiga ki tabbatar cikin kwanciyar hankali zai shiga. Wani wallahi sai ya gummace in ya tafi ofis ya shiga toilet da ya shiga toilet a gidansa. Wannan kuskure ne. Ina fata mun fahimci magana. To a nan suka ce daga cikin abin da ke raya mu'amala na auratayya wanda galibi wani lokaci ba a bashi kulawa, wannan yana daga ciki. Mace ta iya ƙoƙarinta ta ga tana da tsafta da jan hankali. Yadda kike da timetable ɗin abinci, ko da wasu matan ma fa yanzu ba su da wannan timetable ɗin, ba su da shi. Sai dai kana na a ce maka da ka siyo kai ce fa ne a gida, abu na farko da za a ce ma ya ƙare Indomie ne. Me ya faru? Saboda shi shaf shaf ake abu ƙiuya. Ba za a yi maka sakwara ba, ba za a yi maka tuwo da miya ba, ba za a jure maka yin kunu ba. Kawai Indomie ne, fa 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 fa, minti 15 an ije maka shi. A fasa maka kwai, a yaudare ka, ɗan yanka wasu ganye na jan hankali, kafin a nisa ce kana da basir. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. To kun ga wannan gaskiya ba yi ba cinyewa ba ne. Na san mata iyayenmu na da, ni ba zan taɓa manta ba, muna yara, gero, gero, wannan gero, gero aka kawo makwabtanmu, mun shiga makwabtanmu da mai gidan ya kawo gero bai wuce loka biyu ba. Sai na ji dattijuwa ne ta rasu, Allah ji kanta da rahama, sai ta ce, "Me kake so a yi da wannan geron? Me kake so a yi maka?" Ni kuma gani nake gero in ba kullun koko ba a duniya ban san me ake da gero ba. Iya sani na kenan ni dai. Kawai sai na ji tana cewa za a iya yin dambu in kana so, sannan za a iya wane ne, sai da ta faɗa abu kusan huɗu ko biyar. Ainihin ku taya ni, ana yin dambu, na san dambu, ana kullun koko, sai me? Bula? Bula? Da Allah me shi? Abu, tsaya tukuna ka, yes, akwai wainan shi mai daɗi. Wainan shi shi muke ce ma mashe. Shine mashe ko? Ana yi ma, menene bula ɗin shi? Kaman za a yi koko sai a tace. Ai kun ƙara batar da ni, shi ma kafin ban san shi ba. Na'am? Na san me? Dalayi? Wallahi ban san shi ba. Amma in an gama shi ci ake ko sha? Kaman tuwo? Eh. To kuma kun ga wannan zai yi lafiya ko shakka babu. Saboda bai ɗauke da starch irin na su na masara da sauransu. To kaga irin wannan yana daga ciki. Yanzu kun ga wannan matan da na faɗa muku, to a nan Kaduna early 2000 ni na san wanda ya aure, abokin abokinmu ne. Abokin namu suna magana da shi, ya siya dawa fa ya siya. Da ya zo da shi gida, kuma ba wai ba abinci ba ne a gidan. Shi da ya zo da dawa tunanin shi ma za a yi masa wani abu da shi. Buɗan bakin yarinyar na sai ta ce jaka ce ita da za ta ci dawa. Abin da ta gaya mai kenan. To da yake shi ma kuma irin shi ne, da ya tashi kawai sai ya ce mata a yana ga kuskure yayi. Sai ta ce to no wonder, haka ta ce no wonder. Da ya tashi ya gama sallah ya komai ya ce a ɗora mai a mashin a biyo shi da shi a motansa. Da sai ya wuce gidansa ya kai ma mahaifinta kyautan dawon. Mahaifin ya ta murna, ya ta murna, ya ta mai addu'a. An jima da yamma kuma ya ce na so su je su gaida baba. Ya ɗauke ta, suna zuwa buhun dawa na tsakar gida, ya ce ki sa masa albarka. Ɗan arziki irin albarka, ga abin da ya kawo mana. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya zaunar da ku lafiya. Ya ta addu'a. Yanzu ya nuna mata waye jaki mai cin dawa kenan. Duk da dai da ya kamata ya haƙuri a matsayin shi na namiji ko? To amma dai tunda yaren da ita kaɗai take ganewa kenan, sai mata magana da yaren da ta fahimta. Ga wata ta ce cabɗi. To me ake so a ce a nan shine, na farko dai a ƙarƙashin wannan ana son mace ta zamto mai tsafta da yin ado. Duk abin da zaki ya ja hankalin mijinki, ana so ki amfani da wannan abin 100%. Sannan a ɗayan hannun shine su ma mazan irin wannan wajibin da ke kan mace na te musu tsafta, su ma maza yana kansu.
Dukka abu ne wanda aka yi haɗaka a kai, saboda galibi idan an zo wannan babin za ka ji cewa sai ta cewa mata ba su tsafta, mace ƙazama ce. Wallahi wata mijinta ne maida ta ƙazama. Za ka samu mace tana da ƙoƙari, tana da son tsafta, tana da kiyayewa, amma wani sai ta dafa mai ruwan wanka kai so huɗu, kuma in ya tashi ba zai wankan ba, haka zai fita, kuma an jima zai dawo mata yana warin rana, duk zufa. Dole ta sare, dole ta gajiya. Akwai wadda za ta ɗauki kayan mijinta ta wanke da hannunta, ba wai washin mashin ba, da hannunta za ta goge, wallahi har ɗinki za ta yi mishi da kuɗinta, ta ƙara ta ɗinka mishi kaya. Amma in ya tashi, asalin mai kama da tsumman nan shi zai yaɓa ya fita kuma. To ya za ba za ta gaji ba? Ya za a yi ba za ta sare ba? Bari ku ji, wannan abun ba wai zamani ba ne ba fa. Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud da kuke gani, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kaunan shi ya wuce hankali. Bari ku ji daga cikin kaunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abdullahi ibn Mas'ud da yadda da amanarsa da yayi, ya ce ya yarda Abdullahi ibn Mas'ud ya shiga gidansa duk lokacin da ya so kuma duk inda ya ga dama a gidan. Yanzu babu yarda, ko ɗanka ne yanzu ka bashi wannan izinin? Kun fahimci maganan? To Abdullahi ibn Mas'ud da kansa yake cewa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce muna gani wajibi ne a kanmu yanda mata suke mana ado da kwalliya, mu ma mi musu tsafta, mi musu ado da kwalliya. Ga mata, ga mata, ya ce ga matansu na aure. To saboda haka ashe wani ɓangare na yi, wani ɓangare baya yi, ba za samu abu ya miƙe yadda ya kamata ba. Kuma amfanin irin waɗannan abubuwan ko ba wai gare ki ne ko gare shi kawai ba, a'a, a yanda kuke haka 'ya'yanku za su tashi, a yanda kuke haka 'ya'yanku za su taso. Kuma idan suka taso a haka ɗin da kulawan, to wallahi shine za ku ga suna samun tagomashi a gidajen aurensu. Wasu yaran ba su gane gudunmuwan da kuka ba su sai bayan sun girma sun fahimci tsadan abin da kuka yi musu suna yara. To saboda haka wannan yana daga cikin haƙoƙin da musulunci ya ɗora a kan mace, taimamiji ado da kwalliya. Shi ma yana daga cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora mishi, shine ya kula da wannan. Akwai wata baiwar Allah, dattijuwa ce, ta tunkari shekara 60 a rayuwanta. Wallahi ni dai tana daga cikin waɗanda na sani duk kusan matsalan da ya shafi kai, ba mata ba ko maza ne, inda za ka tattauna da ita to za ta baka mafita, solution mai kyau akan wannan abun. Ta zo wata rana take cewa ita babban tashin hankali da jarabawan da Allah ya mata guda ɗaya a rayuwanta wallahi shine mijinta. Ta ce abu ɗaya ne, kuma mijin shi ma ba yana da mugayen hali ba ne. Ta ce a cikin ɗabi'unsa ɗabi'a ɗaya ne har yau ta gwada bajintanta, ta gwada ƙoƙarinta, ta gwada wayanta, ta gwada iliminta, ta ce har yau bata ci nasara ba, ta rasa yadda za ta yi. Shi yasa take roƙon dan Allah ko wani daga cikinmu zai shigo maganan ko a samu maslaha. Menene matsalan? Shine ƙazanta, shine ƙazanta. Ta ce zai yi aiki tun safe har yamma don ya nemo abin da za mu ci, ba matsalansa ba ne. Kuma duk da bai da shi, amma duk inda ya ga abu daidai ƙarfin shi, ta ce ba sai mun nema ba, wallahi zai kawo shi gidan nan. Kuga wannan ai namijin gaske ne. Ya ta ce ‘ya'yansa in ka gansu wallahi ba za ka ɗauka shi ne mahaifinsu ba, saboda yadda yake ƙoƙari shi ya wahala da ‘ya'yansa su huta. Duk ta faɗi waɗannan shaidan na alkhairi. Ta ce amma fa wallahi malam sai a hankali. Ta ce kuma kayan shi zan ɗauka zan wanke da hannuna. Ta ce in ne albashi a wata na ɗaya na biyu tana aiki, ta ce in Allah da idan ba a wata na biyu ba to wata na uku sai na ɗinka masa kaya set biyu ko set ɗaya. Ta ce wallahi sai na ɗinka mi. Ta ce amma wallahi ba zai sa ba. Akwai wata riga da ka san na tsafi, ita din ne yake liƙe ma. Ta ce na sace rigar na haka ya liƙe ma wata, sai da ta zama mai kaman annakiya, kuma haka yake yawo da ita. Ta ce na zauna gaban shi ne kuka da idona, na roƙe shi alfarman ya taimaka ya rinka wannan. Ta ce wallahi har wanka nakan nemi in masa da kaina da a zauna lafiya, bai yadda, sai dai zama bala'i, sai dai in haƙura. To kaga irin wannan matsala ce, matsala ce. Kuma kamar yadda na faɗa, shi gida fa idan ba kyautata ma mace gida ba to kurkuku yake koma a gare ta, kurkuku yake koma a gare ta. Allah ta'ala ya datar da mu. To don haka daga cikin abin da yake na haƙƙi na gaba akan mata, zan rinka tafiya da duka biyun saboda na ga lokaci zai ƙure min, kan zo in jibga muku aiki su kuma mazan ban taɓa su ba.
Daga cikin haƙoƙin da ake so mace ta sauke ma mijinta shine kar ta shigar da kowa cikin gidan mijinta sai da izinin mijin. Kowane ne shi, kowane ne shi, duk kusancinki da shi, duk kusancin mijin da shi, musulunci baya son wannan. Duk abin da wani zai shiga sai kin nemi izinin mijinki, ko da ko fa mai miki kitso ne, in miji ya ce bai so, inda ya ce ban son wance a gidan nan, to ki kiyaye, ki kiyaye. Saboda Allah kaɗai san kila ma wani kisisi na take kullawa wadda ma hana tan rahama ne a gare ki. In ko baki bi ba, to gaba ke za ki iya yin kuka. Da yawan mazaje ana samun irin wannan. Shi yasa wani yana dan sauran tsoron Allah a zuciyar shi, sai nuna miki kyamatan wance ta rinka zuwa gidan nan, ke kuma ki rinka secondary school mate ina wanda ta mun kaza ka ta dinga bala'i. To kiya kare fitina akan ki, ki zo ki idan ki kasa bacci. Idan namiji ya ce baya so, to a bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa la yuhimlu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahid aw hadir illa bi idnihi. Bayan batun shigar da shi gida, annabi sallallahu ya ce kar mace ta shigar da miji wani gidan mijinta face da izinin mijin. Sannan haka nan azumi, ya ce baya halista ga mace ta yi azumi alhalin mijinta yana nan a gari, alhalin mijinta yana nan a gari. Wannan azumin suka ce shine azumin nafila. Kun fahimta? Shine azumin nafila. Azumi na wajibi miji ba zai ce karki Ramadan ba, Allah ya ce ayi Ramadan, kutiba alaikumus siyam. An fahimci wannan ko? Sannan kuma ana iya samun yarjejeniya da fahimtar juna. Ka sani duk Alhamis da Litinin ina so in rinka yin azumi, shin ka amince mun? Ba sai duk ran Litinin kin buga waya ba, ko duk ran Lahadi da dare ki waya, ran Laraba da dare ki waya. A'a, ba komai, za ki iya rin azumin nafilanki, ba damuwa insha Allah. Shikenan, ya riga ya san da wannan, kin samu izini a wurinsa. Ko kuma ya ce a'a, inda kin yi na sati 2 haka ki dan sanar da ni kafin abin nan. Wannan duk abu ne yake da alaka da fahimta da shi, da shiga gida ko da fita daga gida. Kai fita daga gida, akwai mace da namiji ya riga ya gamsu da ita, ya yarda da ita, ya natsu da ita, so yana iya bata lasisi mai iyaka ko sakakke. Mai iyaka shine da abin da dai bai wuce makwabta ba, tunda ana zaune lafiya, kya in abu ya taso kya iya leƙawa, wannan ba matsala ba ne, amma dai kake rinka daɗewa ko kaza. To wannan kin ga ya baki buɗaɗɗen lasisi mai iyaka, ya ce makwabta. Kada sai ya zo a ce to ai kai ka ce rinka shiga, kuma gashi an je kai kan je ƴar ta ce, yar farin ta ce za ta yi aure, shine muka tafi can Makarfi mu je mu kai kayan, ba kai ka ce rinka shiga ba. A to da ya ce ki shiga makwabta, Makarfi ya ce ki tafi. Ka san mata da son ganin kayan ɗaki, wata hadda biro da takarda take shiga ta ga humra kwalba nawa ne. Sannan ko ba shine yanzu, ko yanzu an wuce humra shi ma. Da iyayen mu ci bari kallo ake yi, sai aka dawo kan kristal, ko kristal ko musulmai ma an yi daga baya oho, amma dai kristal na san an yi su. Wata mata da aka yi aka kanwanta goyarta ta zo da yaronta na rarrafe, da ya rungumi kwalaban kawai sai ga su a baho duk an tara su. Ana cewa to wancan kila a kasuwan bacci fa su dan iya saya, wannan kuma gaskiya tashi aiki. Kaga babu daɗi abin. So wannan ba daidai ba ne. Idan namiji ya ba mace sakakken abu, zai iya cewa to shikenan, duk abin da ya taso dai aike yanzu kina da hankalin kanki, kin san ya kamata, saboda haka babu laifi. To wannan duk abin da mace ta yi ko da ta je, wannan ba matsala ba ne. Ana samun irin wannan yardan tsakanin ma'aurata. Idan zaman ya kai inda ya kai, aka gamsu da juna, duk wannan yana wucewa. Wani kuma ya san tana da rawan kai, ba wai ta fita to ƙarshe sai an yi sulhu. Akwai wanda duk in ka bari ta je sha'ani, to sai ka ji an dawo da rikici gidan. Me ya faru? Ita ta kawo magana fa, ta fara zagin wance, abu ya lalace. Ita ta ce wance kaza, shi kenan rikici ya taso, har sai ka ji ana nuna ka a gari, wanda wannan ba daidai ba ne. Daga cikin haƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, na faɗi ɗaya yanzu, shine kada mace ta fita daga gida ko ta yi tafiya ba tare da muharrami ba face sai mijinta ya ba ta izini. An fahimci maganan? Allah subhanahu ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna, ko ku zauna a gidajenku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wani hadisi yake cewa a lokacin da mace tafi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala shine lokacin da take zaune a gidanta. Jama'a, kun ji wannan hadisin?
Babu lokacin da mace take samun kusanci da Allah na sosai kamar lokacin da take zaune a gidanta, take ɗakin mijinta. A wannan lokacin ta fi ko'ina kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ai ma'ana babu ɗa'an da mace take yi ma Allah ya zamto asalin ɗa'an nan ya burge Allah kamar a ce tana gidanta. To tunda mun ce mu rinka haɗa haƙoƙin shine, yanzu shi kuma namiji ashe daga cikin haƙƙin da ake nema a wurinsa shine ya tabbatar ya tanada ma mace inda za ta zauna hankalinta kwance ɗin a gida. Ina fata mun fahimci wannan. A baya mun faɗi cewa ta rinka yin mai kwalliya ko da ado mai ɗaukan hankali. To a asali kenan sai ya nuna namiji ya kamata a cikin tattalin arzikinsa akwai budget ɗin taimaka mata ta cimma wancan manufar daidai gwargwadon ikon shi. Idan za ka iya siyan ma matarka mai daga Oriflame su Oriri ko Hajiya Ummu Albani, ana so a kai ko supervisor ko me ake ce ma abun. To idan za ka iya wannan sai ka yi. In ba za ka iya ba, akwai basilin masu kyau masu farashi mai sauƙi kuma sannan ba su lalata fata. Shi ne ƙarfinka sai ka yi. Amma kar ya zamto gaba ɗaya ba sa cikin ajandanka. Kawai kai dai ga su nan ne ko ma ya ka gansu shi kenan. Wannan ba daidai ba ne. Ya zamto wani lokacin Allah ya maka buɗi a rayuwa, ka rinka ware wani abu wanda kai kanka ka haramta ma kanka jin daɗi da wannan abun, ya zamto su za ka sallama ma. Idan namiji wannan sannan ne ke cika namiji, kuma sannan ne kake mallakan zuciyar mace cikin sauƙi, cikin sauƙi. A tsarin yadda rayuwar aure yake shine akwai abubuwa da yawa wanda mu ba mu fahimce su ba. Akwai abin da lalla shi ne zai maganin sa, wani lokaci sai a sa masa ƙarfi. Akwai abin da kyauta ne ya kamata kai amfani da shi. Ƙaramar kyauta da za ka yi ma mace, 'yar ƙaramar kyautan da ka raina, wallahi sai ya sa mace ta baka rayuwarta gaba ɗaya, ta ga cewa za ta rayu da kai har ƙarshen rayuwarta. Ana samun irin wannan. Yanzu wani lokaci a tamfa kawai da za ka siya 9,000 ko 13,000 ko 24,000 ko da bakwai, a tamfa ce guda ɗaya kawai, kar ka gaya mata, ka zaɓo mai kyau, in ta zo ka sa shi a ina sunan abin da ake aje kaya, loka ko durowa, ka tara kaman guda uku. Kaga ita tafsirin da za ta yi ma wannan atamfan daban. Wannan ko dai yawwa, kun gane inda na nufa kenan. Me zai zo a ran mace ta ga inda ake aje shaddojinka, ga wata sabuwar leda irin ta can wuraren su dan abun nan ɗin nan. Kamar yadda na ga wani dattijo da ya ban mamaki ƙwarai da gaske, umara muka tafi, ya je dattijon nan ya lodo kaya har suka fi ƙarfin kilo ɗinsa, kuma ga shi kuɗin shi cash ya ƙare a jikin shi, cash ya ƙare jikin shi sai dala, su kuma ba za su karɓi dala ba. Muka zo aka ce sai an farke kayan shi an watsar da su, kuma wallahi duka gashinsa ya fari, dattijo ne sosai. Ya za a yi, ya za a yi? Shine sai muka ce mishi mu muna da akwai cikin wanda suke da extra kilo ko suke da kuɗi, sai muka yi haɗa haɗa, muka haɗa mishi kuɗi, muka sai mishi kilo. Wani abokinmu da Kano ya ce a bar kayan ma shi zai ta ɗauka kawai, baba ya gaba abin shi. Na ce mishi ba a haka airport, saboda baka san me ya ɗauko ba. Yanzu in ya je ko ba da sanin shi ba ya ɗauko wani abun da doka ne, har da kai za a kama, ba za ka fita ba. Na ce ba shi dai, in an zo wurin bincike ya ba da a bincika, ka bar mai kayan shi. In an wuce mu kinkima mu ɗauka, duk inda za a bincike shi ya tsaya. Ko ba haka ba? Haka kuma aka yi. Ana zuwa wallahi ƙarshe da muka zo dattijan nan ta Kano muka sauka, kayan nan niki-niki, aka ce to sai an yanka su an rage nauyin. Aka yanka kawai sai na ga ledoji irin su Alkarrat, ba ma irin top 10 ɗin nan ba, su Alkarrat, an je Aziziya. Na ce a baba da kwarinka kake kenan, ka kashe daloli. Ya ce wallahi na kashe ɗan nan, ɗana ya bani su, yana da su kuma ya bakka ni. Na ce Allah ya ma ɗan nan albarka, saboda ya nuna ya san darajar uba. To da muka fito sai na ga kaya ne masu tsada kuma da yawa din na mata. Sai ce mishi baba anya ko kayanka muka ɗauko? Sai na ce, sai ya ce kayana ne. Na ce kayan mata ne fa a cikin nan. Ya ce aure zan yi. Astaghfirullah tubu ilai. Wallahi yana murna.
Yana murna ya rungumi kayan nan niki-niki, har buga waya yake yi. Na ce, "Baba, aure?" Eh. Na ce, "Ashe mu ma da sauranmu." Sai ya ce, "Wallahi, wallahi aure zan yi, malam, wallahi aure zan yi da su, ku sa mun albarka." Akwai matan abokinmu wanda muke tahowa da ita, ta ce, "Billahi lazi da na san da maganan nan ba za a taimaki baban nan ba." Ce mata, "Haba, haba hajiya, ya riga ya wuce. Shikenan, Allah ya ba da zaman lafiya." Ba shikenan ba? Daga duniya sai Kaduna. Mu kuma mun zo Kaduna, saura aljanna insha Allah. To saboda haka yan uwa, wannan yana daga ciki haƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan yana daga cikin hadisin da Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ruwaito, take cewa da kanta ta ce, "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ka gaya mun su maza," in ji Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce, "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi girman haƙƙi akan maza?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ummuhu, mahaifiyarsa." Mahaifiya. An ce mahaifiya, ba a ce mata ba ko? To amma dai credit ɗin ya koma ma matan ne, saboda an ce mahaifiya. Ai duk wanda mace da ka gani a duniya, duk wanda gani a duniya daga mace ya zo, in banda waɗanda Allah ya halicce su a haka. Ya ce mahaifiya, kin gan yanzu kina ga ke mata ce ba a yi miki ba, to gobe ke uwa ce. Da haka in baki samu yanzu ba, za ki samu an jima. To sai ta ce, "To ga mata fa, ga mata fa?" Sai ya ce mijinta. Kun ga an yi balance. Ya ce mijinta, ma'ana a cikin abin da yake ba saɓon Allah ba ne. Sannan kuma daga cikin haƙoƙi da ake so mace ta kiyaye shine kada ta rinka ƙuntata ma namiji ta hanyar munana yanayi a gare shi. Idan mace tana so ta dagula maka lissafi, minti 3 yayi yawa ta san yadda za ta yi. Minti kaɗan, duk yadda mace za ta sa namiji cikin kunci, duk irin walwalan da yake yi, to ta san yadda za ta yi shi. To ba a so ya zamto mace tana da irin waɗannan halin da za ta iya takura wa miji, ta sa cikin damuwa da kunci. To haka shi ma namijin, tunda muna tafiya da balance ne, shi ma namiji ba a san ya rinka jefa mace a cikin kunci da takura da baƙin ciki na rayuwa. Da yawan mata an fi cutar da su a wannan babin. Mata suna da rauni kuma suna da yawan saba ma mazaje, amma galibi gaskiya su sabawansu za ka ga in dai ba wai suna da wani mummunan hali ba ne tun farko, za ka tadda saɓawan da mata suke saɓawa ne da namiji ya kamata zai iya haƙuri da shi. Tsiwa, lalaci, irin 'yan waɗannan abubuwan da ba ka rasa ba. Kuma ya kamata kana la'akari da mace, musamman ga namiji. Akwai yanayin da duk abin da mace za ta yi, kar ka ɗauka halinta ne wannan abin. Idan mace tana jinin al'ada, ba za ka same ta da irin halin da take da shi kafin lokacin jinin al'ada ba. Idan mace tana da juna biyu, ba za ka same ta da halin da galibi take da shi kafin ta ɗauki juna biyu ba. Shi ma ɗin da farko da tsakiya da kafin haihuwa duk za ka ga halaye ne mabambanta juna. Sannan haka nan abin da mace take yi a lokacin ƙuruciya, in kai haƙuri da kuɗi ba za ta yi su ba bayan wasu shekaru. Haka ne ko ba haka ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bana na Aisha, ko za a yi tsere ne? Ta ce a gwada. Aka ja layi, 1, 2, 3, go. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai na Aisha ta yi mai fintin kau, ta dinga mai dariya, tana mai gwalo. Ta wuce annabi, ta dai wuce shi kaza kaza. Ya ce ba komai, yau da gobe na nan. Bayan shekaru ta yi jiki, ta yi nauyi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a ƙara tsere hajiya, za a yi. Ta ce, sai ya ce to 1-1, kin tuna shekara kaza, yanzu gashi na rama. Me wannan ke nunawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da ita na tsawon shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri da ita mene? Na tsawon shekaru. Idan mutum ya auri mace musamman tana da ƙananan shekaru, idan ba shi da haƙuri ba zai mori rayuwarta ba. Ba zai mori rayuwarta ba. Shi yasa hadisin da na kawo muku a wani zama da muka yi a nan, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, wanda babansa ya shahada ya bar masa ƙanni yara mata su 13 ko 12, su 13. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya aure, ya ce ka in ce budurwa ka aura? Ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam, in na auri budurwa gida ya ƙara dagulewa. Wa zai ma wani faɗa? Wa zai saita wani? Ko kitso wa zai ma wani? Ko kun fahimci magana? Wa zai tashe su sallah, ya hana su, ya kaza ya kaza? Ya ce ai ma'ana Na yi auren ne ba don bukatan kaina ba, sai don maslahan ƙannina da babana ya shahada ya bar mun su. To me wannan yake nunawa? Idan namiji bai iya haƙuri da mace har ta kai shekarun hankali ba, to zai iya yin tankaɗe ya ba wani garin. Bari in yi bayani kila ku gane. Da yawan mata ba sa gane martaba da albarkar da Allah ya musu nan miji har sai an kai sun rabu. Sai in aka sake su, sai kuma su yi kansu karatun tanatsu, sai su canza halinsu. Don haka wanda zai aure su a na biyu bonus zai ɗauka. Kun fahimci magana na? Bonus zai ɗauka, saboda yanzu ita so take ta ririta rayuwarta, kar ta koma rayuwar da ta yi a baya. To saboda haka inda wancan ya haƙuri an kawo wannan lokacin, da yanzu shi ne za ta yi hankali a gidan shi, sannan ya ce Allah san barka. Duk ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Kuma duk ɗan adam in ka bi shi sai ka kama shi da tawaya ko na ƙasa. Babu wanda yake da kamala 100% in ba Allah ba. Saboda haka rayuwar aure, daga cikin abin da an nuna min lokaci yayi ne nake so in nannaɗe. Daga cikin abin da nake so mu fahimta shine, duk yadda kake ganin zaka auri mace, tana da ilimi, tana da hankali, ta fito gidan girma, ba zai hana gobe ta maka tobara ba, ba zai hana ba. Nana Aisha radiyallahu anha, in ce mun karanta anan, ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so fiye da kowa ko? To sun samu saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kanta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ikon ya ɗauki mataki akan ta, ba abin da zai faru. Allah ba zai tuhume shi ba, mahaifin Nana Aisha ma ba zai tuhumi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bal ma zai ji daɗi da ya goyi bayan shi. Amma tare da wannan sai ya koyar da mu wani darasi. Sai ya ce, yanzu ke baki yadda da abin da na faɗa ba? Ta ce ban yadda ba. Sai ya ce to zan samu wanda zai mana alƙalanci. Ta ce a samu. Sai ya kira Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce mun samu saɓani ne ni da iyalina. Bai ce da wannan yarinyar mara kunya ba. Kun fahimci magana? Ya ce da iyalina, kuma bai ce da ‘yarka ba, don kar ya zamto ko ya ga ko ya ce mai mutunci ko yana nuna lallai ya hukunta ta. Sai ya ce amma abin da nake so ka ji daga gare mu, zan faɗa ta faɗa, sai kai mana alƙalanci. Sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan mazaje yanzu kam ai sai Allah. Sai ya kalli na Aisha radiyallahu anha, ya ce da ita, to yanzu za ki fara bayani ya ji ko ni in fara? Kun san me ta yi? Sai ta kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce kai ka fara, amma dai ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Annabi fa kafin tana sauke hannu kawai sai Sayyidina Abubakar ya share ta da mari. Wannan maganan da ta faɗa, tana jin mari sai ta yi tsalle ta koma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓoye. Kaga sulhu ya tabbata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a a a a a gaskiya kai ba alƙali bane, mu ba mu kira ka dan wannan ba, ban neme ka dan ka zo ka ya mutsa hazo ba, dan haka nan shikenan je ka abinka. Amma riga an yi sulhun kenan. Yanzu ta gane wane ne gatanta, saboda ta ji mari wurin wa ta koma, wurin miji ko wurin uba? To a wannan me ya nuna? Shin tsakanin mijin da uban wa tafi jin daɗin shi? Mijin. Dan da uban ne wurinsa za ta koma, ko da ya bige ta ɗin da gun shi za ta, saboda kila in tun da ya bige ta ya buɗe ma mijin ƙofar shi ma ya daka kenan. To amma sai ta koma wurin wane? Wurin mijinta. Ya nuna ashe kenan tana da natsuwan hankalin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ne a gare ta, kariya ne a gare ta. Sannan yana daga cikin haƙoƙi namiji ya ba mace lokaci. Wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani namijin kana magana da zaka je yana mai tarasa, malam ba abin da zan ban musu, ko da bana garin kuɗin da nake tura musu ba su. A'a, wata macen ko duniya da abin da ke ciki kake da shi ba fa kuɗin take ba abin da wa duk yanda ake cewa mata na son kuɗi, wallahi in mace tana son namiji ta fi son shi fiye da kuɗin da ya mallaka. Ba wai ba ta son kuɗin ba ne, duk ɗan adam yana son arziki, amma in dai mace ta gamsu cewa namiji ye mata shi take so, to wallahi duk wani abu da zaka gitta mata da wuya ta ci amananka. Duk da raunin mata da aka sani, amma suna da wannan amana, suna da wannan wafa'in, wanda sun ma fi maza wannan alkawarin galibi. Za ka ga mace za ta yi ta iya haƙuri akan namiji duk wahalan da za ta sha, duk yadda za a musguna ba za ta aure shi ba, kaya kaya za ta jure. Amma shi ba ma musguna mishi ba, yau da zai fahimci ga wance ta fita, kankace kwabo za ka neme shi ka rasa. Ba ma wanda ya ɓata mishi rai ba, abin da aka yi mishi tun yana waya sau biyar Zai koma sau biyu, tun yana masa so a shirka ji shiru, sai a rinka kiran shi baya ɗauka. Me ya faru ba a sani ba, sai dai ana na ajiya ya aure. Wanda galibi mata su ba su cika yin haka ba. Galibi mata sun fi mu alkawari a wannan babin. Ina fata an fahimci wannan. To yana daga cikin abin da mace take so kuma haƙƙinta ne namiji ya bata lokaci, ya bata lokaci. Su mata akwai wani lokacin da ba wai suna so ka ɗauki wani abu ba ne ka ba su, a'a, kawai ka saurara su baka labari. Ko da fa huɗuban juma'a kake rubutawa, kai liman ne zaka hau mimbari, kawai dai su suna so ka ji su gaya ma ƙarshen labarin nan, kuma sai an gama labarin ka rasa gane fihi masail ɗin ina suke. Amma haka ne za ka yi haƙuri ka ji. Me yasa? Saboda su ɗin ne yanzu su dai su ji daɗin cewa eh, ka saurare su. Daga cikin fa'idan sauraron mace a matsayin haƙƙi shine, idan ka bari mutane biyu suka rufe maka zuciyarsu, to gaskiya zama da su yana wahala. Su ne mace da yaro, da yaro da mace. In ka bar mace, ƙawarta take buɗe ma zuciyarta. In ka bar yaro, abokan shi yake buɗe ma zuciyar shi. To wallahi kai da iya shawo kansu sai yanda Allah ya yi, sai yanda Allah ya yi. Shi yasa duk namiji mai dabara yana zuƙe ƙwaƙwalwar mace ne, duk tunani ya mai da shi tunanin, duk yanda zai iya shiga ya fita, mace ta zamto cewa tana jin shi uba ne, shi kaza ne. Mata nawa ne kan ainihin haka ji suna kiran mazajensu da sunan iyayensu? Ni na gani, na gani, ni na ga yayata, babban yaya a gidanmu mace, mijinta sai da ya kai general na soja sannan ya ritaya. Ita ce babba a matan gidanmu, mama ma muke ce mata, mama muke kiranta ba yaya ba. Ni na ga mun zauna daga ni sai ita muna magana da mai gidanta, ta ce gashi nan yanzu uba ne a gare ni, ban da wanda ya fi min shi a duniya. Shi kuma ya ce faɗa take yi, wallahi wannan irin darajanta a zuciya na daraja ne irin na uwa ɗa da uwarsa. Ya ce te min halasci irin halascin da uwa ke ma ‘yarta, ba wai mata da miji ba. Ya ce da haka ban da kamanta a duniya. Haka ni a gabana aka yi wannan, duk a gabana aka yi. Waccan tana shekara 50 da wani abu fa, 50 da wani abu, shi kan na tabbatar ya haura 70, amma suke wannan maganan a junansu. To kaga shine mawadda ɗin da muka faɗa a baya. Mawadda ne wannan, ta gama haihuwa, ya gama haihuwa, duk wani abu da za ka yi tunani na kaza duk ba shi ke gabansu ba. To amma gashi nan ana zaman lafiya, ana zaman mutunci. Da haka yan uwa, wannan yana daga ciki. Sannan abin da nake so in rufe da shi shine maganan haƙuri. Haƙuri ta kowane janibi, ta janibin namiji ana buƙatar namiji ya fi mace haƙuri. In an zo babin zaman aure, a wannan babin ba wanda ya kamata ya zamto mai tsunzurutun haƙuri asalin kamar namiji. Kuma daga cikin shawara na shine, daga cikin abin da zai taimaka maka ka iya haƙuri da mace akwai abubuwa kamar haka. Na farko, kar ka manta iyayenta suna ƙaunanta, suna santa, ba neman kai suke da ita ba. In dan baicin ɗabi'a da aka Allah ya sa mana ana so mace a ga ta tafi ɗakin mijinta, da ba wanda zai so 'yar shi ta bar gidansa, saboda yana ɗarɗarɗin ba wanda zai iya ɗaukan nauyinta kamar shi. Shi ya san zai iya haƙuri da daɗi ba daɗinta, amma haka nan ya wanke ta ya miƙa ya ce ya baka ita. Wannan ɗiyar fa tsoka ne a jikinsa ya fisga ya yanke ya miƙa maka. To ka yi haƙuri da wanda ko ita ba ta cancanci haƙurin ba, to ka tuna shi wanda ya mutunta kai baka ita. Kun ji na ɗaya? Sai na biyu shine haihuwa. Idan har mace za ta ɗauki ciki wata 9 tana faɗi tashi da shi a jikinta, lokacin da kai ɗan da ka haifa na cikinka idan aka baka ka riƙe shi, wallahi ba mu iya riƙe yara galibi su wuce minti 10. Duk namijin da ke iya riƙe yaro ya minti 10 bai nemi a amshe shi ba, wannan namijin abin a jinjina masa ne. Galibin mu sarewa muke yi, galibin mu sarewa muke yi. To amma ita za ka ga te nan te can, ta wanke maka ɗa, ta shayar da shi, te masa kaza, te masa kaza. Kuma ɗan nan kana so ka amfana da shi watan wata rana. To don me ba za ka yi haƙuri da ita wanda ta maka ɗawainiyan abin da kai kake so ka amfana ba? Jama'a mun fahimci wannan? Sannan na uku shine ka rinka tuna duk ɗan adam ajizi ne, duk ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Duk yanda za ka ga mace tana da ilimi, tana da shekaru, tana da sanin ya kamata, kila ma ita ke koya masu wance kaza, Abin nan fa da take ce ma wasu kar su yi, abu ne mai sauƙi ka ganta ta yi shi wata rana. Abu ne mai sauƙi kaga ta yi shi a gidanka ko ta yi shi ma a kanka. To irin wannan in kai haƙuri komai sai ya wuce. Malamai suna cewa law kana sabru rajulan lakana rajulan saliha, inda haƙuri mutum ne, suka ce da an ga mutumin kirki. Saboda haka wannan ga maza kenan. Saboda irin wannan yanayin dole a rinka bijiro ma maza da wannan, domin so da yawa zaka ga namiji yana kuka. Ni na sha gani da ido na, akwai wanda na gani kullum ba su godiya in kai musu, kana ta tayi ba su gani. Sai na ce mishi, algafata malam, ai Allah ne ake so ya gani ba su ba. Dan in su ne za su gani za ka daina, za ka daina. Ba wai mace ba, ko iyayenka ne, wallahi sai ka daina yi musu. So da ba lallai ne su ga abin da kai kake gani din ba, amma shi Allah ya gani, kuma Allah ya san kana yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya kawo mai kuka na dan uwansa, ya ce dan uwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san aiki, kullum yana zaune, sai ni ne zan je kasuwa in na samo in zo in san mishi, in zo in san mishi. Ni ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga alaman shi yana so mene ya daina taimakon dan uwan. Ya ce sai dai ni in na zo in san mishi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ina kyautata ma Allah zato saboda kana san mishi ne Allah yake baka, la'allaka turzaqu bihi. Inda zaka daina yau, to wallahi kana iya fita gobe ka dawo ba komai, ka dawo ba komai. To a ƙarshe kuma ɗin dai dole ku zama masu haƙuri, musamman musamman mijin da kila a da yana yi, yanzu baya iyawa. Wani namijin kuma kaca ne mai rikicin gangan, ko kin yin abin godiya ba zai gode ba, abin kyautatawa ma ya ƙara ya musguna miki. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Abin da kamata yi a yi miki tukwici, sai ke ƙare ma da zagi da bakan magana da habaici da kushewa. Kuma duk ɗan adam baya son wannan. To amma dai ke ma ki tuna, ba lallai ne mijinki ne arzikinki ba. Ku riƙe wannan, ba lallai ne mijinki ne arzikinki ba. La'alla arzikinki 'ya'yanki ne, la'alla kwanciya hankalinki a 'ya'yanki zai taho miki, la'alla hutun rayuwanki a 'ya'yanki zai zo miki. To ki zanto mai haƙuri, karki kuma zama mai muzanta mijinki a gaban 'ya'yanki ko da shi yana miki ba daidai ba, saboda ba za ki so 'ya'yanki su je gidan miji da irin wannan ɗabi'ar ba. Yanzu za ki haƙuri ne ba dan ke kina jin daɗi ba, sai dan 'ya'yanki kar su shiga wani yanayi su ma a lokacin da za su je gidan mazaje. So da haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da nake ga kamata mu tattauna a kansu. Zan ba da minti 5 idan da kwai tambayoyi, ko mu ba da minti 7 zuwa awa 1 da minti 15 idan akwai tambayoyi. Kila abin da kuka ga ban taɓo ba a maudu'in da aka tattauna, za ku iya yin tambaya sai mu tattauna gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah sarki. To ɗaya mamakan ki magana kaɗan. Jiya kun yi karatun tauhidi ko? Yawwa. Ku ji abin da ta ce. Ta ce ina gode ma Allah kuma ina gode maka. Yanda ya kamata ki ce shine ina gode ma Allah sannan ina gode maka. Yawwa, ni ma ina gode miki da hidiman da kike yi da mata a masallaci da ɗawainiya da kike. Allah ya saka miki da aljanna. Na'am, menene kike cewa? Eh, batun da dai akan mata. Ana son su ba sa ana son su ba.
Za ka ga mata da ce mijin ina mata ko ɗaɗa ma ba zai a ce ya tsane yana mata
Ya takura mata.
Ashe nan su gane ashe soyayya ake.
To ƙwarai da gaske, kun ji abin da ta faɗa? Maganan da ne akan mata da yawa ba su gane soyayya maza ke nuna musu. Galibi na faɗa muku wannan, kuma ku tambayi maza. Ku tambayi maza, na tabbata za su gaya muku. Duk macen da kuka ga namiji yana yawan sa mata dokoki, to yana son ta. Amma duk macen da ga namiji yana nuna mata duk abin da ta yi ko ta yi kaza ma ya ki kulawa ya kaza, to wannan shine rashin soyayya. Su kuma wasu mata suna ganin kamar shine yanci. Bari in faɗa miki dalilin da yasa na faɗi wancan. Wannan yar uwar tawa da na gaya muku ta rasu, har mijinta ya ce ta mutu da azumi, to wallahi abin da ya faru kenan. Biochemistry ta karanta a ABU Zaria. Duk matan shi, duk matansa ta fi su qualification, ta fi su kwali na boko mai kwari.
Kina jin maganan nan? Suka zo dukkan suka hura masa wuta. A NNPC yake aiki, duk abin da suke nema na ni'imar duniya yana da shi, amma suka ce a tafau sai sun yi aikin gwamnati, sai sun tafi ofis. Ta ce mishi za ta yi, ya ce gaskiya in za ta yi to, amma shi ran shi bai so. Ta ce wallahi ta haƙura, ta haƙura da aikin gwamnatin gaba ɗaya. Sannan na biyu, in kika je apartment ya musu, kowa gidanta daban, amma a babban guri guda ɗaya. Dukka yaran sauran matan dukkansu, hatta kayan sawansu yana sa santa. In kin je komai nata yara sun ɓata, amma sauran su ba sa tolerating, yara ba su zuwa su ɓata musu wuri. Sasanta kaɗai za ki je ki gan shi gaja-gaja, ita za ta gyara, ita za ta yi kaza. To wannan abin shi yasa koran da tarasun su ma a littafin da suka rubuta sai da suka faɗi wannan. Suka ce mun kula hankalin mijinmu gaba ɗaya ita yake matsa ma, ashe ƙauna ce, ashe ƙauna ce. Kuma ko da ta zo Zariyan ta faɗa abin da kakan mai faɗa mata kenan, ya ce namiji bai matsa ma mace galibi sai idan ita ya fi so. Ta ce ita ya matsa, ƙarshe dai haka ta yadda. Kuma sai da aka wayi gari duk abin da za a gidan da kansu sukan ce a je a yi magana da ita, abin da ta faɗa sun yarda, abin da ta faɗa sun yarda. To wannan kinga na ukunsu shine tana da 'ya'ya yanzu haka, duk cikin 'ya'yan shi ba waɗanda Allah ya azurta su kaman 'ya'yanta. Duk cikin 'ya'yan shi ba waɗanda Allah ya rufa musu asirin rayuwan suka samu natsuwa kaman 'ya'yanta ita ɗin dai. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Wannan gaskiya ne ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda masu shekaru su ne za su iya hasaso shi. Allah ya taimake mu. Masha Allah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Auren da babu mawadda da rahama kuma ana tare ba a rabu ba.
Ta ce auren da babu mawadda da rahama kuma ana tare ba a rabu ba. To abu biyu ne. Na farko, in za a iya samar da shi a samar da, akan iya samar da soyayya. Kin fahimta? Annabi sallallahu ya ce an karkatar da zuciya zuwa ga wanda yake son kyautata mata. Shi namiji, zan ba ku satan amsa, in kina so ki naƙasa shi to ki natsu ki karanci ina abin da ya fi so, ina abin da ya fi so, ta nan za ki shiga. Kin fahimci magana? Ko da za ki haƙuri ne na shekara 1 zuwa 2, abin da dai yake son ya tabbatar ke ma kina so, to daga nan zai karkato. To daga nan kuma za ki shigar da abin da ke ma kike so. Ana iya yin wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine ana iya yin haƙuri har Allah ya kawo al'amarinsa. Saboda Malam Uthaymin ya faɗa, ya ce wani lokaci haƙurin da za ka yi shi Allah ya san ta ina ne solution ɗin, ta ina ne solution ɗin. In dai ba akwai cutarwan addini da zai iya naƙasa mutum ba, to wannan shine sai a yi maganan fafatu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Amma a yi haƙuri, Allah ta'ala kan saurin ɗaukan fansa wa ma'aurata da wanda ya saba ma iyaye. Waɗannan biyun, in dai ɗaya na zaluntan ɗaya, to ba a nisan zango mai yawa Allah yake fitar da haƙƙi. Su ne ma'aurata da iyaye. Duk wanda zai saba ma iyayensa, to Allah ta'ala yana saurin bayyanawa. Haka nan ma'aurata, macen ko namijin. Amma dai abin da ya fi shine samar da shi, don ana samarwa. Wani auren akan fara shi da ƙiyayya, amma a ƙarshe sai ka ga ya mafi wanda aka faro shi da soyayya. Ana samun irin wannan. Wani kuma jarabawa ne kan zo ya ratsa. Sannan akwai shawara na uku, shine a duba a gani shin tun farko haka abin yake? Don akan samu a hanya wani lokaci abin ya juye. Idan tun farko ba haka yake ba, to meye ya shigo ya lalata? Sai a gyara wannan abin da ya shigo ya lalata. Ina fata muna ganewa. Sannan kuma kar ku yi tsammanin dan an samu matsala a aure ko an daɗe a cikin matsala a aure shi kenan wai haka za a dawwama. A'a, wani a ƙarshe ƙarshe zaka ga Allah zai kawo wani fatahin da duk sai an biya ki bashin duk abin da kike ganin a baya baki same shi ba. Allah ta'ala yana yin wannan. Na ƙarshe kuma shine yawaita addu'a. Idan ana addu'a, shi Allah ya san ta inda zai kawo mafita insha Allah. Amma dai batun cewa a kashe auren ba za ki ji shi a bakina ba. Kun fahimta? Lokaci ko? Na'am. Saura minti 1 ya cika. To Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Insha Allah za mu na'am.
Addu'a ranar da ka ce za ka kawo ka ɗan rarraba mana.
Ya Rab, wallahi tallahi na manta, kuma ba wanda ya tuna mu. Wallahi na manta, kuma addu'a ne mai muhimmanci. Wannan ce mun yi a kuɗi ba ko? Akwai ma littafin da muka rabu da Alhaji Adamu za mu buga, shi ma ba mu buga ba, na addu'o'i ne. Na ba wasunku. Ina Ma'am Fatima? Kin zo da naki? To, ina ga sai dai ku yi haƙuri idan mun tunda za mu fara majalisi da ku ko? Insha Allah yawwa kun gan shi wannan littafin. Akwai PDF ɗin shi za mu tura muku a group, ko ka tura? Za mu tura muku a WhatsApp group ɗin nan naku. Lalle wannan littafin ku dage addu'a da shi. Lalle akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. So batun littafin addu'a da kuma wanda na gaya muku ɗin shi ma Allah da zan zo muku da shi, amma dai za a yi haƙuri sai mun zo majalisin karatu insha Allahu ta'ala. Mun ce da mu ran Talata ne za mu rinka yi ko? To zai iya wa mu sa shi Talata, zai iya wa mu dawo da shi Litini. Saboda yan Kurmin Mashi sun zo sun ci ko wuta. Hakimi da kansa ya zo har ofis ya yi magana. To saboda haka a yanda za mu sa dai za mu sa shi a Talata. In mun zo Talatan sai mu je in za mu ci gaba da yi Talatan, in ko za mu canza masa rana ya koma Litini. Kun fahimta? Za mu dawo bayan sallah da kwanan ran yaushe ake tsammanin za a yi sallah? Ran Lahadi? To yawwa, Lahadi ko Litini. To banda Talatan da ta biyo bayan sallah ɗayan. Karfe 4 insha Allah. Karfe 4, yar albarka. Na amsa ko? Karfe 4. Wa alaikum salam. To kafin ke maki announcement, zan sako muku sunayen littafan da zan yi muku insha Allah kafin Ramadan ya ƙare. Zan saka muku sunayen littafan a wannan WhatsApp group ɗin da muke yi, sai ku binciki Amira inda za ku iya samu, kuma kuna da shi ko akwai wanda ta san inda kuke samu littafai cikin sauƙi sai ta taimaka. Na'am, gare ki. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bayani akan asusun sadaka da ake sa tun farkon tafsirin aka soma har zuwa yau.
To bismillah, ki a taƙaice, mun ja lokacin.
Mun samu 2,200 da naira 60.
Masha Allah.
Week ɗaya da aka soma, sai kuma second week aka samu 1,650. Ranar Asabar ɗin aka samu 1,640. Sai jiya aka samu 1,780. Yau kuma aka samu 2,000.
Masha Allah.
Mun jimla an samu 9,330.
To Allah ya saka alkhairi.
Asusun marayu na nan ma'aikatan Jamal.
Na'am.
Nan na abin da malam.
To Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya amshi ayyukanmu baki ɗaya. Yanda kuka ba da gudunmuwa kuma Allah ya ji kan namu 'ya'yan ran da bamu nan, ya kuma tsaya mana a kansu. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Amira na nan sai ta gaya muku yanda can suke ɗan tsare-tsaren su a majalisi su ma. Akwai abubuwan da muke ɗan yi saboda ya zamto akwai tsari a majalisin ko? Muna kiya ɗan ladubba ya zamto dai akwai kamun kai da natsuwa da sauransu, saboda ya zamto majalisi ne na tarbiyya. Na tabbatar da ba wai ba ina yaban su ne gaban idonsu ba, amma za ku ga yadda ɗaliban can da suke zuwa daga unguwar Dosan dukkaninsu duk in kun duba za ku ga yanayin cewa dai da gani kun san ba tun yau aka fara karatu da yi ma kai tarbiyya ba, kuma shine babban manufanmu, mu yi karatu kuma a samar da tarbiyya na addini a cikin al'umma. Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka. Akwai masu buƙata addu'o'i da yawa, Allah ta'ala ya biyaye ma masu damuwa damuwansu, masu buƙatu Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi, marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya, masu neman haihuwa Allah ya ba su 'ya'ya na gari, wanda suke da juna biyu Allah ya sauke su lafiya, marasa aure Allah ya azurta su da abokanan zama na gari. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya zaunar mana da garin mu lafiya, ya zaunar mana da al'umman mu lafiya. Allah ta'ala ya azurta mu da arziki na halal, ya nisanta mu daga duk abin da yake haramun ne. Allah kuma ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.